وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، muna masu roƙon Allah ta'ala ya sa mu sallaci juma'a lafiya kuma ya karɓi aikinmu. Ɗaura aure da ake da su bayan nan, Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki, ya albarkace su gaba ɗaya. Mu ma Allah ya sanya albarka a rayuwarmu da aurenmu gaba ɗaya. Na zo na yi sallah ne ta juma'a bayan liman a cikin nutsuwa, sannan baya ga wannan a ɗaura aure tare da ni, kuma sai aka umurce ni da yin faɗan kalma ɗaya ko biyu, wanda da an ce shi Fadilatu Sheikh Shugaba Abdullahi Bala Lau hafizahullahu ta'ala shi zai yi, to kuma ya ɗan samu jinkiri kaɗan, to kuma na fara sai gashi ya zo shi, so yana ƙoƙarin yin nafila. Bari mu jira ya kammala insha Allahu ta'ala. Na farko tunatarwa zan mana akan watan Ramadan na kusa da mu. Yau muna wata na Jimada Ula, saura Jimada Thaniya, Rajab, Sha'aban, wata uku da 'yan kai ya saura zuwa ga watan Ramadan. Magabatanmu na ƙwarai ɗabi'arsu ce da kuma al'adarsu ce, gabanin zuwan watan Ramadan da wata 6 sukan yi addu'a da cewa Allahumma ballighna Ramadan. Bayan wucewan watan Ramadan da wata 6 sukan roƙi Allah ya karɓi ibadunsu a cikin watan Ramadan. Gabanin watan ya iso da wata 6 za a yi addu'a Allah ta'ala ya kai mu watan Ramadan a cikin imani, saboda irin alkhairai da falala da ke cikin watan Ramadan na kulle ƙofofin wuta, buɗe ƙofofin aljanna, ɗaura shaiɗanu, gafarta wa mutane a dukkan yammaci ko in ce a dukkan dare da rana a watan Ramadan, karɓan addu'a da Allah ta'ala yake a cikin wannan wata, daren Lailatul Qadari da ibada a cikinsa ya fi ibada a shekara 83 wanda babu wannan daren a ciki. Waɗannan irin alkhairai da wasunsu ya sa magabatanmu na ƙwarai hafizahumullahu ta'ala wa rahmatullahi alaihim sunna ce tasu yin addu'a Allah ya kai su watan Ramadana da imani. Kula ga wannan, ina mana nasiha da cewa a wannan lokaci da ya saura mu roƙi Allah ta'ala ya ba mu lafiya da imani da aron kwanaki don mu shaida wannan wata wata yake mai albarka. Bayan wucewan watan kuma mu biyo baya da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ayyukan da muka yi Allah ta'ala ya karɓe su. Ɗan adam bai rabuwa da shaiɗan a rayuwa. Ɗan adam bai rabuwa da jarrabawa kala-kala a rayuwa. Mu yi ƙoƙarin ƙara riƙo da addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil a rayuwarmu. Addu'a ce mai matuƙar muhimmanci wanda dukkan wani abin da ya tunkari mutum na cutarwa, idan ya yi riko da ita Allah ta'ala yana iya kare shi. Mun ga Annabi Ibrahim alaihi salam, addu'a kawai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ya riƙe, aka jefa shi a wuta. Allah ta'ala ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kamar yadda yake cikin Suratul Anbiya aya ta 69. An ɗaure shi, an jefa shi a wuta, amma riko da addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Ma'anan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ana iya cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. In ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine Allah ya wadatar mana, madalla da wakilcin Allah. In ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya wadatar mini, madalla da wakilci na Allah. Muhimmin abu shine in ka ce hasbuna jam'i kai, in ka ce hasbiya kuma mufradi ne, ka keɓantar da kanka kai kaɗai a cikin addu'a ɗin. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙalubale ya tunkare shi ko da a yaƙin Uhudu, addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil ya karanta, Allah ya kuɓutar da shi. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin Lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah, cikin Suratul Anbiya aya ta 173 da 174, a Ali Imran aya ta 173 174. Idan muka duba a cikin wannan, za mu ga jama'a ne suka taru su halakar da shi, amma me ya faɗa? Sai ya ce kawai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallah. Dalilin wannan addu'a ya dawo da falala daga wurin Allah da ni'imarsa, kuma babu cutarwa da ya faru gare su. Mafhum? Tayyib. Don haka addu'a ce mai muhimmanci da mu riƙe ta. Dukkan wani abin da ya tunkare ka na cutarwa, Allah ta'ala yana kare ka. Ɗaya daga cikin magabatanmu na ƙwarai wanda ana sa shi a cikin kibaru tabi'in, amma asalinsa iya cikin al-mukhdirimun ne. Al-mukhdirimun a wurin malaman hadisi shine mutumin da ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya rayu a zamaninsa, ya yi imani da shi, ya mutu a musulunci, amma ba su haɗu ba. Saboda gamuwa da fiyayyen halitta iya cikin sharuɗan zama sahabi, ba a samun suhuba sai an gamu. To wannan magabaci Abu Muslimin al-Khawlani ya rayu zamani ɗaya da manzon Allah. Manzon Allah yana Makka da Madina, shi kuma yana Yaman. Sannan na biyu ya yi imani da shi, ya rasu a musulunci, amma ba su haɗu ba. A zamaninsa an yi wani azzalumin sarki mai suna Al-Aswadul Anisi. Al-Aswadul Anisi ya yi da'awar annafta cewa shi annabi ne. Sai aka rasa wa zai masa inkari akan wannan. Suka ce masa, yake cewa a ta'alam mai yunkin alai? Suka ce la na'lamu ahadan ghayra al-imam al-auza'i. Ba mu san waye isa maka inkarin abin da kake ba sai Imam al-Auza'i, na da'awar annafta da yanka malaman addini da halakar da su da kuma kona wasu da ransu. Imam Abu Muslim al-Khawlani alaihi rahmatullah, sai aka ce ko zaka je ka masa nasiha? Sai ya ce to ai nasiha aiki ne na addini, me zai hana na masa? Ya je ya tunkare shi, sai masa nasiha akan cewa annabin ƙarshen zamani shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka yi da'awar annabta, wannan kalma ce da bata dace ba, tana fitar da mutum a musulunci ko da ya da'awar shi musulmi ne. Ya ja hankalinsa ya tsoratar da shi. Yana kammala sai wannan sarki Al-Aswadul Anisi ya ce in kunta ala haqqin fasayunjika al-haq wa in kana ala ghairi zalika fasatarawun. In akan gaskiya kake, Allah zai kuɓutar da kai. In kwa ƙarya kake yi da kake mun wa'azi, to mutane za ku ga me zai faru da shi. A cikin Ashamila, al-Maktaba Shamila, mujalladi na 18, namba na 9, sai wannan azzalumin sarki yasa aka hura wuta a cikin babban rami aka tona. Magabata suka ce wutan idan tsuntsu yana wucewa ta sama, harshen wutan na iya jawo tsuntsun ya faɗo cikin wutan ya ƙone. Aka hura wuta iyaka, sai aka ce a kamo Abu Muslim al-Khawlani a jefa a ciki. Abu Muslim alkunyarsa ne, asalin sunansa Abdullahi bin Thawb, amma ya fi shahara da alkunya fiye da suna. Aka zo da shi gaba ga wuta, mutane hankalinsu ya tashi, za a jefa shi a wuta, amma shi hankalinsa bai tashi ba. Dan me? Dan ya dogara ga Allah. Ana jefa shi a wuta sai na ya man zal izzati allati la tudham war rukn alladhi la yuram ya man la yuhzamu junduhu wa la yughlabu awliya'u anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Aka jefa shi a wuta, yana fadawa, igiyar da aka daura hannunsa sai ta ƙone, wadda aka daura kafarsa ta ƙone, fatarsa ba ta ƙone ba, tufafin jikinsa ba su ƙone ba. Sai fito a cikin wutan yana tafiya da kafarsa kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya fita a cikin wuta. Wannan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, kawai iya cikin kibaru tabi'in ne, amma Allah ya masa wannan gata. Ashe idan muka riƙe addu'ar da imani, Allah zai mana gata. Bayan nan suka kore shi daga Yaman, ya zo garin Madina zamanin khilafan Abubakar Siddiq radiyallahu an. Ya shigo masallacin fiyayyen halitta, ya ga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na ganin sai wajensa, sai ya ce min aina ant? Ya ce daga ina kake? Ya ce min al-Yaman, daga Yaman. Sai ya ce aina akhuna alladhi fu'ila bihi kama fu'ila bi Ibrahim alaihi salam fa anjahu Allah. Ina dan uwanmu nan da aka masa azaba irin wacce aka yi wa Annabi Ibrahim, Allah ya kuɓutar da shi. Saboda tawali'u na magabata da ɓoye aiki, sai ya ce ismuhu Abdullahi ibn Thawb. Sai faɗa asalin sunansa da ba a sani ba, sai ɓoye alkunyarsa ta Abu Muslimin al-Khawlani. Sayyidina Umar sai ya ce unshiduka fillah, ina roƙonka don Allah, ko kai ne mutumin? Sai ya murmushi, sai ya ce ana ni ne. Sayyidina Umar sai ya rungume shi ya fashe da kuka, Yana murna, ya ce alhamdulillahi alladhi ba'athani fi ummatin fara'aitu rajulan alladhi fu'ila bihi kama fu'ila bi Ibrahim alaihi salam. Sai ya ɗauke shi ya kai shi wajen Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar, dattijan arziki. Ya ce to ga bawan Allah ɗan uwanmu daga Yaman Allah ya kawo mana, shine wanda aka jefa shi a wuta, Allah ya kuɓutar da shi. Muhallu shahid, duk abin da ya dame mu, mu koma zuwa ga Allah. Babu wata matsala a duniya ko a lahira da auren Allah babu maganinta. Dan adam shi yake da kasawa, a wurin Allah babu kasawa. Dukkan alheri da muke nema a wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya ba mu. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya amintar da mu. Waɗanda kuncin rayuwa da ake ciki, Allah ya sauwaƙa mana gaba ɗaya. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Duk wani wanda ke da wata damuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana gaba ɗaya. Shugabanninmu, Allah ya ƙara musu shiriya. Allah ta'ala ya ɗora su akan daidai. Shugaba Abdullahi Balalau, muna roƙon Allah ya ƙara mar tsawon kwana da lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake shi akan daidai. Muna roƙon Allah ayyukansa na alkhairi Allah ya karɓa. In ya kuskure, Allah ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah ya albarkaci zuriyarsa. Dukkan wani alkhairi da Allah yake ba wani bawa na kware, muna roƙon Allah ya bashi. Dukkan wani fitina da Allah yake kare wa mutum na kware, Allah ta'ala ya kare shi. Ni da ku, Allah ya mana tarayya a cikin alherin duniya da lahira. Ga aran ma Nasiru Gwandu shi ma. To ni da kai, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Shugaba ce a ƙara mun minti 2 kafin sallah, to an ƙara mini kuma na san na cinye ya kai uku, sai a yafe mini in na ƙara ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.